Daɗi a zuciyanta. Idan ta ƙara samun sakin jiki da kai, kai ma kanka zaka fi jin daɗin zamantakewa. Duk abin da za ta yi, kai mai gida ya kamata ka dinga taya ta. Ka dinga taya ta, tana murmushin nan, kai ma kana ɗan murmushi jefi jefi kana kallon ta. To mai gida, me za a fara yi, wanka ko cin abinci? In ya ce wanka, already kin riga kin haɗa mishi ruwan wankan shi, ya je ya yi wanka. In ya ce cin abinci, ya zauna kina gefe kina jero mai labari. Amma fa a yi hattara wurin cin abincin nan, kar a bashi labarin da zai dinga sa shi yawan dariya saboda ƙwarewa. Yawwa, saboda wani ƙwarewan fa in aka ƙware yana kai mutum lahira, kin ga kin kashe mijinki kenan, ba ruwana. Ki bashi labari dai masu daɗi dai da kwanciyan hankali, ki dinga gaya mishi daɗaɗan kalamai, yanda kike son shi, yanda kike jin shi a ranki. Tun daga nan za ki fara me tun daga nan ƙwaƙwalwan shi zai fara harbawa. Kai, lallai yayi sa'a, yau shine yana cin abinci ana entertaining ɗin shi da waɗannan kalamai haka. Abu na gaba shine saisaita murya da murmushi. In na ce saisaita murya, ba wai yana nufin yana dawo "Ɗan Ladi ka dawo" kamar yadda nake maganan nan. Ba haka nake nufi ba. Ki saisaita muryanki ta yi taushi, ki kawo magi, ki kawo siga, zuma, waye, duk ki sa ma muryan nan ta yi zaƙi, yanda idan kika ce "Sannu da zuwa", zai ji kaman kin watsa mishi wani abu mai sanyi a jikin shi. Abin da nake nufi kenan, ki saisaita muryanki, ki feƙe ta ta yi tsini sosai, ba kuma yanda za ta coke shi ta ji mai ciwo ba. Ta yi santsi, sannan murmushinki ki gyara ta, ba wai yanda kike ma mamanki da babanki murmushi haka zaki ma miji ba, ko yanda kike ma ƙannenki da kowa haka zaki ma miji ba. Murmushin miji daban ne, haka muryan da ake ma miji magana da shi daban ne. Kin ga tun daga nan ya san to yau akwai, lallai yau akwai wani babban al'amari da yake shirin faruwa. Abu na gaba shine, kamar yanda na faɗa a baya, tsara kalamai. Ki tsatstsara kalamanki su yi taushi, ki daidaita su kamar yadda kika gyara muryan nan naki tayi taushi, tayi santsi, tayi laushi, haka zaki gyara kalamanki su yi taushi. Ki jero su irin yanda nake jin ka a zuciyana, wallahi in ka fita ka bar gidan nan jina nake kamar in mutu dan baƙin ciki, ai in kana tare da ni shine farin ciki na, ai kaza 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 kaza, cikin murya mai daɗi. Kai kuma in ka san hannunka, ka san irin kalaman da zaka dinga gaya mata, irin kada ki yadda ki gaya mishi wani abun da kunnen shi baya son ji. Bayan yanda kika gyara muryan nan naki, kika gyara, kika tayi taushi, tayi laushi, haka ya kamata ki gyara kalamanki, ki tsara su yanda za su yi daɗin saurare. Da fatan za a yi yanda na ce ɗin. Abu na gaba shine yabo. Duk abin da zaki gaya ma miji, ya zama kina yabon shi, kina ƙara yabon shi a cikin yanda yake kula da ke, a'a siffan jikin shi, kyawun shi, da abubuwan yabon miji yana da yawa. Ki yi tunanin abin da in kika yabe shi da shi zai ji daɗi sosai. Wannan yana daga cikin tsarin shi ma. Abu na gaba shine tambayoyi akan abin da ya shafi sha'awa. Ba wai zaki tsaya kina jin kunya ba ne tunda ke zuwanki na farko kenan, baki san me yake so a yi mishi ba, ya yake so a yi mishi, me ya fi son ya gani. Kowane namiji da kike gani a rayuwar duniyan nan yana da wani ɓangare a jikin mace wanda duk a jikin mace nan wannan ɓangaren shine yafi burge shi. Bari in baku labarin wata mata da ta kori kishiya saboda ɓangaren cinya kawai. Ita mijin ya uwar gidan ta san mijin cewa a rayuwan shi na duniya in ya ce salamu alaikum, ba inda ya fi so ya gani irin cinyan Mace a waje. Ita amarya bata san haka ba. Uwar gidan nan sana'an kitso take, sai amaryan ta ga ko da ya dawo tana nan kace-kace tana kitso, da ta ji sallaman shi, "Salamu alaikum," za ta tattara zaninta ta kawo shi gabanta, cinyoyinta a waje haka. Sai ta ga ita ta yi wanka, ta yi kwalliya, tana ta baza ƙanshi, ita ne ke da girki, amma baya kallon ta, wannan mai kitson yake kallo. Ta rasa menene, ita kuma ta sa girman kai ta kasa tambayan shi menene. Sai dai kawai in ya shiga ɗaki ya dinga ce mata, "Ke baki iya komai ba, ke baki iya komai ba, ke baki san yadda ake zaman aure ba." Ashe duk wannan abun ne fa bata yi mishi. Sai da aure ya rabu, komi ya lalace, sannan ta gane cewa ai wannan cinya da yake gani a waje shine yake sawa baya gajiya da kallon uwar gidan. Sai ta zaci wani ko asiri ne ko wani abu, ba haka ba ne. Shine dalilin da yasa na ce ki cire kunya, ki tambayi mijinki wani ɓangare ne a jikinki yake son gani, da ya ce "Salamu alaikum" shi zaki fara nuna mishi, ya zama kin gyara, kina ƙanshi, kin yi kwalliyanki, kin yi kitso. Abubuwan da za a yi a tarairayi miji suna da dama wanda lokaci ba zai ba mu daman zayyano su ba. Amma da wannan kaɗan ɗin ina fatan za a samu yanda za a yi dai a gyara zamantakewa. Abu na gaba shine shagwaɓa. Shagwaɓa, tsafta, ko kina bashi labarin nan kina ɗan karya murya, kina narkewa kaman za ki shige cikin jikin shi. Inda hali ki manne mishi yanda za a kasa gane jikin shi ma da naki. Inda halin yin hakan ki yi hakan. Maza na son wannan abun sosai, suna son shagwaɓa. Ki narke, ki ta ɗan nuna shagwaɓa yanda kika san yarinya ƙarama 'yar shekara 2. "A'a, ni wannan nake so, a'a kaza nake so, ni ba kai min kaza ba." Ba fa da wannan muryar nawa da nake magana ba, ba da wannan muryar da nake magana ba. Ki ɗan yi shagwaɓan ki, ki gyara muryar ki kamar yadda na faɗa a farko. Sannan kuna maganan nan kina yabon shi da sauransu. Kitso, lalle da kuke gani, maza na son lalle, suna son kitso. Ya zama wannan satin in ya ga wannan layin kitson a kanki, sati na gaba wani zai gani daban. Haka zanen lalle, in ya ga wannan wannan satin, wani satin ya ga wani daban. Kar ki gaji, ki ta yi, ki ta yi har ya samu natsuwa da ke, ya ga duk inda ya je in ba ke ya zo ya kalla ba, ya ga duk inda ya je ba shi da inda zai samu kwanciyar hankali ya kalli abin da yake so ya kalla har sai in ya zo wurinki. In kika yi haka za ki sha mamaki. Da wannan nake cewa da fatan an tsinci wani abu da zai gyara zamantakewa a cikin wannan bidiyo nawa, don har kullum burinmu a gyara zamantakewa. Sunana Fatima Jibrin, in kallon ku na farko kenan, ku danna subscribe kuma ku danna mana ƙararrawa domin samun sanarwar bidiyon mu da zarar mun ɗora. Sannan ku danna mana yatsa sama. Akwai namba a jikin bidiyo ɗin nan. Don Allah idan kuna da wani abu muhimmi da kuke so a tattauna a cikin wannan channel ɗin namu, za ku iya yin text banda kira. In ka kira ba za a ɗauka ba, amma za ka iya yin text ko ka yi comment a ƙasan wannan bidiyo ɗin. Mu ji ra'ayoyinku kuma da wani irin ilimi kuma za ku ƙara mana yadda mu ma za mu gaya ma mutane su amfana. Na gode.